Don duk ƙasa ana kawo 'ya'ya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To Bahaushe ya ce dambu in ya yawa baya jin mai. Ya kamata a ce wannan cibiyar akwai irin ta guda 5 a cikin garin nan.
Malam, ko wannan ma ba ta da amfani ga 'ya'yan talakawa. Wanda ake gani, malam, ba ta da amfani gare su.
To muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaro mana waɗanda za su amfanar da al'umma. Amma ni abin da nake gani, ka yi haƙuri, tana da amfani. Mai yiwuwa kai an sa kuɗin makaranta ne, ɗan uwana ne kai fakiri, ba za ka iya biya ba. To tana da amfani insha Allah, kuma muna fatan Allah ya ƙara mata amfanin, kuma Allah ya ƙaro waɗanda da ni da kai za mu iya saka 'ya'yanmu a ciki. Amma ko ka san Bahaushe ya ce motsi ya fi laɓewa? Don haka, don girman Allah, masu kuɗin da ke jihar Niger, musamman waɗanda ke garin Minna, ku fitar da kuɗi a samu makaɗa makaɗan filaye a gina Islamic Center, Almarkazul Islami, cibiyar addinin Musulunci, inda mutum zai zo ya koyi karatu ko da na kwana 7 ne, ya koma ƙauyensu ya ƙare su. Inda mutum daga Bidda ko daga wani ƙauye zai turo ɗan shi, ya ce ɗan shi ya gama karatun Alƙur'ani a garin Bidda, ya taho kuma babbar cibiya ne a garin Minna don ya koyi tafsiri. Ɗan shi ya gama sakandare a cikin Bidda, ya taho Minna ne don ya zo ya samu diploma akan harshen Larabci ko digiri. Ku samar da irin wannan, za ku iya, domin kuɗi ne kuma akwai su. Ka sani da cewa waɗannan kuɗi in baka fito da su kayi wa addini aiki ba, kana nan za ka zo ka kwanta ka mutu ka bar su, sai mu ga hannunka ya yi haka. Me kake ce mana? Kana ce mana ala fanzuruni kad kharajtu bila shay. Kana cewa ku duba jama'a, yau na fita ba ko kwabo a hannuna. Haka mawaƙi ya ce, ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsi alladhi huwa jami'u. In aka haifi yaro sai ga ya zo da hannun shi a dunkule, wai yana ce muku ne ya zo tara dukiya. Duk yaron da aka haife shi za ga hannayen shi duk a dunkule, yana cewa ya zo tarawa ne. Wa fi bastihi inda mamati alamatu. In ya mutu kuma sai ga ya zubar da hannayen haka, yana ce musu wai ku duba, na mutu na fita daga duniyar ba komai. Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Allah ya ce ga kunan kun zo gare mu ɗai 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 ɗai, ba komai tare da ku kamar yadda muka halicce ku. Duk dukiyar da muka tara muku ga ta nan kun bari a bayan ku. Ba mu ga bodyguards ba, ba mu ga duk masu jiran ku ba, ba mu ga yaran gida ba. Duk wani wanda yake cewa ranka ya daɗe ai muna nan, yau ba shi. Ba wanda za a zo saka ka a kabari ya ce bari in sa kafata awa ɗaya in ji kabarin da sanyi ko da ɗumi. Ba wanda zai maka wannan karar. Duk wanda ya minti 30 ya maka addu'a a kabari, wallahi babban masoyinka ne. Ba a addu'a ko ta minti 10 yanzu da an yi sharp sharp sai a tafi, shi kenan. Sai ga an fara raba gadon ka tun kafin a dawo gida. Wannan yana cewa in matan shi sun gama takaba to ni zan auri wannan. Wannan yana cewa ni motan nan kaza nake so. Wannan yana cewa idan sun daga gidan nan na wuri kaza da Allah ya yi mun magana, Allah da ya ji kanshi, Allah da ya ji kanshi. Shikenan an gama da kai, ka zama past tense, an gama da labarinka, yanzu dukiyarka ake magana. Wannan abin da ka gina masallaci da shi shine za ka je ka samu a cikin aljanna. Tsakani da Allah jama'a, Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara mishi yarda, dukiyar shi ya ɗibe gaba ɗaya bayar a musulunci, amma Abubakar bai yi kukan talauci ba. Usman Ya gina masallacin Annabi da dukiyar shi, ya sayo musulmi rijiya suna shan ruwa, ya kare musu mutunci. A yanzu babu Abubakar ne? Babu Usman? To muna son idan akwai Abubakar, wani nan na kuɗin shekawa shugaba gobe ya ce a yi musulunci da su. Shine Abubakar na ba suna ba. Usman din shine a ga ya nemi rufa musulmi asiri. Ba Yahude ne yake da rijiya ƙwaya ɗaya yana gallaza wa musulmi. Ran nan da ya ɗaga ta ya ce zai sayar da ita, Usman ya je ya siya, ya ce musulmi su je su sha. Waɗannan kaɗan daga cikin hanyoyin da maƙiyanmu suka ainihin sha alwashin za su fatattaka mu ta su kenan. To daga cikin maganganun da nake so zan yi mana, ya ku al'ummar musulmi, 'yan uwana mutanen garin Mina, sai kowa ya zo ya dubi kanshi yanzu, kaga daga cikin waɗannan matsalolin ina ne suka same ka, a ina ne makiya suka lalata ka. Yanzu kai kana nan wurin wa'azi, yanzu ka san wace tasha mataka take kallo a gida? Kai kana nan kana jin wa'azi, ka san wane irin DVD plates 'ya'yanka suka sa suke kallo? Ko ka san yanzu 'ya'yanka suna can suna kallon cartoon Tom and Jerry? Ko ka san yanzu wani hali ne 'yarka da take university, wani hali take ciki? 'Yarka da ka sai mata handset ka aika mata makaranta, ka san mutum nawa ne yanzu suke tura mata text? Jiya na yi wani wa'azi ga matan nan game da tarbiyya, nake faɗin responsibilities, nauyi da ke kan iyaye da challenges da irin ƙalubale da ke kan iyaye. Na ce wannan waya ta GSM da ta zo alheri ce, amma kuma tana tafe da sharrori masu yawa. A da za ka zo ƙofar gida ka ga wani gayu ya yi zanzaro, ka tambaye shi lafiya, ya ce ya zo wurin wance ce, sai ka kore shi. Haka ne ko ba haka ba? A yanzu baya buƙatar su ya zo ƙofar gidanka. Yana kwance a ɗaki, tana kwance a ɗakin ta 12n dare, kai kana can kana ta munshari da kai da uwarta, su kuma suna free call. Haka ne ko ba haka ba? Ya ta gaya mata maganganu masu daɗi, ta hawaye tana matsewa. Haka ne ko ba haka ba? Ya ta tura mata text. Ka san cewa ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka game da waɗannan abubuwan gaba ɗaya? Ke ma uwarta kin san sai Allah ya tambaye ki? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yace war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Hadisi ne sahihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Annabi ya ce kowa da kuka gani Allah ya bashi kiwo, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Ta iya yiwa kai saurayi ka ce a Allah ya so ni, ni dama ban yi aure ba. Ina baka tsira ba. Hannu, ƙafa, baki, ido, kunne, zuciya, wannan ajiya ce Allah ya baka. Sai ya tambaye ka game da abubuwan da ka kalla, da waɗanda ka ji, da waɗanda ka taɓa, da inda ka je. A ranar kuma in aka tambaya, ba bakinka ne zai jawabi ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sai a rufe bakin, sai a ce hannu da ƙafa ku yi jawabi. Hannu ya tona maka asiri fes, ka shafa ɗuwaiwan yar wance, ka shafa nonon yar wance, duk sai ya faɗa. Kafa kuma ta ce ka shiga hotel kaza, ka yi rawar disco kaza, ka yi rawar breakdance kaza, duk abin da kai sai ya faɗa. Ido duk ya faɗi. To sannan sai a buɗe baki, sai kuma baki ya zo yana cewa lima shahidtum alaina. Kafa me yasa kika ba da shaida? Me yasa hannu ka faɗi kaza? Sai su ce an taqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in. Allah da yake sa komai ya magana shi yasa mu muka yi magana, ba yin kanmu ba ne. Wani ya ce ko ka tuba sai an tambaye ka? An dai tuban ne ka tuban, amma mu duba me tuba.
Mai Akhdari me ya ce? Wa shurutu taubati an nadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umurihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Wannan ka'idan mutum ne suke cika wannan sharaɗin tuban? Tuban muzuru ne fa, ga mage a kaza a bakin shi kuma yana astaghfirullah al-ali al-azimi, ga kaza kuma a baki. Sharuɗan tuba ya ce sai ka yi nadama duk laifin da ka yi, da alkawari da sharaɗin ba za ka sake koma laifi a rayuwarka ba. Sannan in kana yin laifin ka bari nan take. Ina samarinmu masu yaudaro 'ya'yan mutane suna kai su ɗakuna suna ɓata su? 'Ya'yan mutane nawa ka ɓata? Ina alhazan birni da ke kasuwa suna zolaya 'ya'ya masu talla? 'Ya'ya nawa ka zolaya, kai kuma kana can ka killace naka? Ina manya-manyan ma'aikatan gwamnatinmu waɗanda suka zauna a ofisi suna latsa 'ya'yan mutane, shi kuma yana nan ya killace nashi a gida? Amana ce, ka ci kuma za ta ci ka. Waɗannan abubuwan laifuffuka ne a cikin mu fa, mu musulmi fa. To tsakani da Allah jama'a, muna da irin wannan ƙazantar a gindinmu ne za mu kai wa wanda gobara ta kama gidan shi ɗauki? Bahaushe ya ce mai bunu a gindi baya kai gudunmawar gobara. Masu irin waɗannan laifuffuka ba su ne musulmi da Allah ya alkawarin zai taimaka ba. A yau musulmi sun samu kansu a dukkan nau'ukan laifi. Duk wani gida da ake yanka kai da duk wata sana'ar luwaɗi, ka je ka ga akwai musulmi a cikin sahun gaba ko babu? ‘Ya'ya nawa ne yau suka ɓata a garin nan, har yanzu kuma babu su, babu labarinsu? Yanzu fa da 2011 ta zama at the corner, to sai ka rinka tara 'ya'yanka. In ba haka ba, abubuwan da tsafi ake haɗawa. Wani za a ce zai sha ruwa a cikin ƙoƙon kawunan mutane mabambanta guda 17. Yau kai ko kawunan bunsuru ne aka ce za a sha ruwa a ƙoƙon kansu, ai bunsuran garin za su ji jiki. Haka ne ko ba haka ba? Bunsuru 17, 'yan takara ku guda nawa ne? Balle kawunan 'ya'yan mutane. Ana sayar da ɓangarorin jikin mutane kamar yadda ake sayar da ɓangarori na jikin talotalo. Ana farfesun hanjin kayan mutum fresh wanda aka yanka kowace rana, kamar yadda za ka je ka shiga restaurant ka sha farfesun duk wani kayan ciki da kake so fresh na wannan ranar. Wanda aka yanka yau daban, yau za a cinye kayan cikin shi, gobe za a yanka wani a cinye kayan cikin shi. Wannan mutum kenan. Yau mutane nawa ne suke tsubbu, 'yan duba, 'yan tsubbu, masu bugun ƙasa, masu gobe da nisa, masu cewa suna kashe mutane ko suna haukata su da yasin? Allah bai saukar da Ƙur'ani don ya zama bala'i ba. Yasin ba ta kashe kowa. Duk wanda ya ce yasin na kisa, ƙarya ne, matsafi ne. Tsafi yake yana fakewa da yasin. Yasin ba ta kisa. A cikin yasin Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum. An saukar da Ƙur'ani ne don kai wa jama'a wa'azi, jama'ar da iyayensu ba su samu wannan gatan ba, ba su samu wa'azi ba. Kun ji dalilin saukar da Ƙur'ani, ayi wa'azi, ba ayi yasin ba. Sannan luwaɗi. Yanzu luwaɗi ya zama wata hanya wadda ta wuce yadda luwaɗi yake a da. A zamanin Annabi Lut, da Annabi Lut yake musu wa'azi, sha'awa ce ta kai su ga luwaɗi. Yanzu ko ana luwaɗi saboda sha'awa, ana luwaɗi saboda tsafi. Akwai wanda bokan shi zai ce mishi in bai yi luwaɗi ba, ba zai kai zuwa ga abin da yake so ba, ko kuma kujerar shi ba za ta zauna ba. Don haka yanzu akwai garurukan da har samari ake samu masu good evening na luwaɗi. Za ga samari sun zo sun tsaya a bakin hanya da ɗuwaiwayansu sutu-sutu, Suna jiran a ɗauke su a je a yi luwaɗi da su. Su kuma in suka dawo sai su zo suna bi cikin anguwanni suna yi da ƙananan yara. Wannan a cikin garurukan musulmi ne. Bango ya tsage ko bai tsage ba? To ina gaya muku, ba irin waɗannan musulmin ne Allah ya alkawari zai taimaka ba. Don haka in Allah ya ɗora muku arna irin Katafawan Zangon Kataf, kar ku ce me yasa Allah ya muku haka, kuma kun yi mishi ne. Ba yadda za a yi baƙaƙen arna irin na Zangon Kataf ko na ainihin Jos, waɗanda za su shiga coci su gama rawa su fito, wannan ya danƙi hannun wannan ya je ya turmushe ta, wannan ya sha giya, wannan ya ci naman alade, sannan su tare muku su gama da ku, sai in kuma kuna da siffa irin tasu. Amma walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah bai taba ba da dama ba, fau fau fau, kuma ba zai taba bayar da dama kafiri ya samu iko akan musulmi ba, mumini. A'a, sai dai jabu. In kai jabu ne, Allah zai ɗora bakin kafiri akan ka ya ɗanɗana maka, dan kai ma ruwan kafirin ne. Don me kafirci shine ƙin bin dokar Allah. Don haka musulmi, ku ji tsoron Allah. Yanzu an shiga kasuwan Mina, ana iya gane shagon musulmi da shagon da ba na musulmi ba a wajen amana da gaskiya? Sai ɗaiɗai, ba a lalace gaba ɗaya ba. Amma matsalar ita ce, sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, anuhlaku wa fina salihun? Za a hallaka mu ga mutanen kirki a cikin mu? Manzon Allah ya ce na'am, idza kathura al-khabath. Idan ƙazanta, laifi in yi yawa, ko akwai mutanen kirki sai Allah ya hallaka ku gaba ɗaya. In ya so su mutanen kirkin abin ya zama musu shahada, sai Allah ya tayar da su da kyakkyawan niyyarsu. Sahabi Huzaifa ɗan Yaman, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na rayu a zamanin da duniya tana cike da gaskiya, da Kirista da Musulmi da Yahude, kowa yana da amana. Ya ce amma yau a cikin musulmin ma sai wane da wane. Annabi ya ba da labarin wani sahabi, ai wani mutum cikin Bani Isra'ila, musulmin farko na da jama'a, musulmi ne. Kun san me ya faru? Ya je kasuwa ne zai saro kaya. Da ya je sai ya samu kayan kasuwar shi sun sauka, sun yi araha. Ya siyo kaya, kuɗin shi suka ƙare. Sai ga wani bawan Allah gefen shi, shi kuma ga kuɗi a hannun shi, babu irin kayan da zai siya yau a kasuwa. Sai wancan ya ce mishi, bawan Allah, tun da ga kuɗi babu hajar da zaka siya, ka bani aro mana. Sai ce in ɗauka an baka aro? Eh, ban san ka ba ai. Waye wakilinka? Waye zai lamunce maka? Wa zai tsaya maka? Sai ce Allah. Sai ce shikenan, tun da ka ce Allah, gashi. Tsakani da Allah yanzu shugaba, kai da kake shugaban Ahlus sunna, ka je kasuwa ka ɗauki wani ya ce maka Allah, ka ɗauki 50,000 ka ba shugaba. Duk imanin shugaba ai zai taka tsantsan, ko ba haka ba? Ko ya ce Allah, amma wancan lokaci da ya ce Allah, ko sunan shi bai faɗa ba, ba address. Ya ce yaushe za a kawo min? Ya ce rana ita yau, ranar kasuwa zan kawo maka insha Allahu. Sai ya ɗauki kuɗi ya bashi. Ba wani a ɗauki thumb print, tsaya nan a ɗauke ka da kamera, cika nan, babu. Tunda ya ce Allah kawai sai kawo ya bashi. Ranar kasuwa gari ya waye, ya ɗauko kuɗi zai zo ya hau jirgin ruwa, sai zama babu jirgin ruwan da zai je wannan kasuwa. Ya rasa yadda zai yi. Sai ya samo ice jama'a, sai ya faskara shi biyu, sai ya ɗibi kuɗin nan sai ya shirya su a ciki. Sai ya samu takarda sai ya rubuta, bayan gaisuwa, bawan Allah, na yi ƙoƙarin in samu jirgin ruwa da zai kawo ni amma ban samu ba. Amma abin da nake fata, Allah ya kawo maka waɗannan kuɗi da na ɗauki amana da sunan shi. Sai nan naɗa wasiƙa sai ya sa a ciki, sai nan naɗe icen, sai ya ɗaga icen sama ya ce, ya Allah, da sunanka na karɓi wannan amana, ya Allah ga ta nan ka isar mishi. Sai jefa ta cikin kogi, sai juya ya tafi. Shi kuma wancan bawan Allah yana can yana mamaki, oh, yanzu zamani ya lalace, ha an fara cin amana da sunan Allah. Ka duba mutumin nan, Allah fa ya faɗa. Su a lokacin mamaki ne.
Amma yanzu mutum ko Qur'ani ya sa a kayan rantse maka da Allah ya gaji kawai Allah sai na ɗauki hotonka. Ba haka ba ne? Ba abin da mutum zai gaya maka ka yadda. Saboda mutum zai zo a masallaci jama'a ya shafo wa hannun shi manja ko man gyaɗa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu, dan a taɓa ne. Kuna taɓa ne sai ku ji ƙarya ne, injin oil ya je ya shafa kawai. An yi wannan tafa a ƙirga, goban wani ya zo ne sai ka ga baka jin tausayin shi. Mutum ya zo da yaro ƙarami masallaci ya ce maraya ne, uwar shi ta mutu ta bashi, ya rasa yadda zai yi, ku ji tausayin shi. Sai ku je ku samu uwar tana can a gida tana girki, ya kashe ta tun kan ta mutu, ya zo kawai dai ya samu kuɗi. Bawan Allah nan yana tsaye zai juya ya tafi, yana mamaki an faɗi sunan Allah rana ita yau an ci amana. Sai ga ice na yawo akan ruwa, sai ya ce bari in ɗauki wannan na je gida ko faskara na yi mana tuwo. Da ya ɗauka ya je datsa ice kawai sai ga ya wargaje, sai ga kuɗi a ciki, sai ga wasiƙa, sai ya ce Allahu Akbar. Jama'a wannan amana ta kai musu haka. Sallah suke, mu ma sallah muke, amma me yasa yanzu babu gaskiya? Sallah ashe ba iri ɗaya bace. Saboda haka musulmi mu gyara. Idan muka gyara Allah zai gyara mana. Kowa ya san cewa iyayenmu sun rayu a lokacin da ba su da jalin kuɗi irin namu a ƙasar nan. Sun rayu a lokacin da ba su da digirori da karatuttukan boko da na Arabiya irin namu. Haka ne ko ba haka ba? Amma sun rayu cikin mutunci da security, ko ba su rayu ba? Me yasa yanzu mu muke cikin fargaba? Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a cikinmu shi ya fi kowa tashin hankali in dare ya yi. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa? Kuɗin kowa yake nema, kuma ran da ka same su tsaf, ran nan sai ka haɗa da ƙwaya za ka yi bacci. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara. Ga matakai. Daga cikin matakan gyaran nan shine kowa ya je wa kanshi hisabi kafin ranar lahira a yi mishi. Akwai hisabi guda biyu da ke jira na, yake jiranka, ke ma yake jiranki, kuma dukkanmu nan yake jiranmu. Hisabin farko shine na kabari. Wannan hisabi na farko na kabari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan musulmi ya rasu aka saka shi a kabari, sai mala'iku guda biyu su zo su firgita shi, su ba shi tsoro. Sunansu Munkar da Nakir, da Bahaushe yake haɗa su yake cewa wala kiri. Munkar da Nakir, hadisi ne sahihi ya zo akan haka, Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Mala'iku ne guda biyu za su zo su tashe ka zaune a kabari. Ga tambayoyin da za su yi maka. Man rabbuka kuma dinuk kuma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka. Tambayar farko, waye Ubangijinka? Da haka Allah kake bauta ko kuɗi? Allah kake bauta ko sarkin garinku? Allah kake bauta ko gwamnatin ƙasarku? Allah kake bauta ko mahaifinka? Allah kake bauta ko ɗan tsubbu? Allah kake bauta ko aljani? Duk waɗannan abubuwan da na faɗi a yau akwai masu bautar su a cikin musulmi. Sallah wani yake yi, sallah yake yi. Ya zo gidan wani mai gidan shi da yake sa rai zai tsaye da shi takara. Sun yi sallama, mai gidan bai fito ba, sai suka fara sallah. Shi aka tura limanci. Mai gidan yana fitowa baranda ya ce ina wane shi ne yake limanci ba? Sai ya ce ranka ya daɗe, sai ya gaba ya rabu da su. Shi ne wa ke tambaya ta waya za a yi da sallar? Na ce sai a tambayi limamin da ya gudu. Ni za a tambaya ya za a yi da sallar? Na ce ku je limamin da ya gudu ya bar ku da sallar, shi za ku tambaya. Eh? Shi ya zo ya faɗi yadda za a yi da ita, ba shi ya fara ta ya gudu ya bari ba. To in haka ta faru, a wani littafi karatun yake, ya ake yi? Yanzu kun ga wa yake bautawa? Wannan mai gidan nashi yake bautawa, tunda har kiran mai gidan shi ya fi muhimmanci fiye da kiran da Allah ya mishi. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Manzon Allah ne kadai zai kira ka a cikin sallah ka yanke ta ka taho. Saboda sahabi Ubayyu yana sallah, annabi ya kira shi sai bai ansa ba. Da aka idar da sallah sai ya ce, kai ba kai na kira ɗazu ba? Ya ce sallah nake. Ce baka ji Allah ya ce na kira ku ku ansa ba? Sannan sai in sallar nafila kake, uwarka ko ubanka in ya kira ka sai ka yanke, don kiran ya fi a lokacin na sallar nafila. Kana sallar nafila, babaka tana cewa Idris, sai ka ce na'am. Kai kamar ma ba wani, ka tsaya salamu alaikum, eh amsa kai gaba. Nafila ce, can kwa farilla ce, ka amsa sunan kiran da uwarka take yi. Amma in farilla ce, to farilla Allah da ta uwa ta haɗu, to ba za ka amsa ta uwa ba. Ya kamata jama'a ku gane, kowa ya je binciki me yake bautawa. Kun dai ji tambayar farko da za a yi maka a kabari, ni ma irin ta za a yi min. Kuma yanzu idan babanka ya rasu ko malaminka ko wanka ko matarka ko mijinki, ka shaida an yi musu wannan tambaya. Kuma yanzu ina so a yanzu da kake tsaye nan ka kaddara wane nawa da yake kabari ko ya iya amsa tambayan nan? Man rabbuka, waye Ubangijinka? Mumini sai ya ce rabbi Allahu. Sai a ce wa ma dinuka, me addininka? A nan ne gizo ke saƙa. Duk abin da kai in ba sunan shi Islamu ba, ka ɓata. Duk inna dina inda Allahil Islam, musulunci ne kawai addini a wurin Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya kama wata hanya ba islamu ba, za a karɓa ba. Jama'a kiyaye. Islamu kake yi? Menene al-islam? Huwa al-istislamu lillah wal inqiyadu lahu bit-tauhidi wat-ta'a wal khulus min ash-shirk. Sai ka bar shirka gaba ɗaya ka sallama wa Allah. Duk sanda ka ga akwai raba kafa a cikin abin da kake, to ba sunan shi islamu ba, ka nemo mishi suna. To wallahi bari ku ji jama'a, kaga a kabarin aka tambaye ka aka ce wa ma dinuka, duk sunan ƙungiya ko ɗariƙa ko mazhaba ko wani abu da ka faɗi in baka ce islamu ba, ka kaɗe. Amsar kenan ƙwaya ɗaya, wa ma dinuka, sai ka ce islam. Duk abin da ka faɗi ka faɗi. Islam. Sannan sai a ce da kai wa ma za ta ƙulu fi hazar rajul, mutumin nan da aka aiko muku me za ka ce? Idan ka faɗi shehin ɗariƙa ko shugaban ƙungiyarka ko gwamnan garinku ko sarkin garinku ko sunan babanka, ka faɗi. Sai ka ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai su ce na'am, me za ka ce game da Muhammad? Mumini sai ce huwa rasulullah, shine manzan Allah, ja'ana bil bayyinat, ya zo da bayanai na gaskiya, wal huda, ya zo da shiriya, fa'amanna, muka bi, wata ba'ana, muka yadda muka bi. Sai a ce wa ma amaluka, me aikinka? In ka ce ai ni tsohon ma'aikacin railway ne, za a ce wuta. Ai ni ƙwararren tela ne, wuta. Ai babu gadon da ban iya ba, ni kafinta ne, hannuna ya nuna, sai a ce wuta. Wa ma amaluka, me aikinka? Mumini sai ce qara'atul qur'ana, na karanta qur'ani, fa amantu bihi, na yadda da shi, sannan wa amiltu bihi, na ya aiki da shi. To mu tsaya a nan, mu yi waiwaye adan tafiya. Tsakaninka da Allah ka iya karatun qur'ani? Kuma waye koya maka? Don ƙur'ani ne kaɗai littafin da yake gagara ba don gagararru. Duk iyawarka sai an koya maka. Idan babu wanda ya koya maka karatun ƙur'ani, to ba daidai kake yi ba. Sannan tsakaninka da Allah, yau kwananka nawa baka je an koya maka karatun alƙur'ani ba? Baka iya ba, baka nemi ka iya ba. Saboda me? Ka shagaltu da neman abinci. Duk hujjar da muke kawo fa kenan. Ko akwai wata hujja bayan wannan? Neman abinci ba shine aikin da Allah ya turo ka ba. Allah ya halicce ka ne don ka bauta mishi.
Sannan ya turo da littafi da annabawa, wala qad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Don haka an aiko da annabawa da littafi. Ka iya Qur'ani? Tsakani da Allah, samari kuna zuwa ana koya muku karatun Qur'ani? Dattawa kuna zuwa koko kuna ɗaukan cewa wannan abu na ustazai ne marasa aikin yi? Ina 'yan acaɓa, ana zuwa koyan karatun Qur'ani ko caɓawa ake kawai? Ina 'yan kasuwa, ma'aikata gwamnati, tsakaninka da Allah koran Asabar da Lahadi kana zuwa a koya maka ko da alamtara kaifa? Jama'a, har yanzu akwai mutumin da bai iya karatun Fatiha ba a cikin musulmi? Har yanzu akwai wanda bai iya tayar da iƙama ba? Ina matan aure? Tare da cewa matan aure mun cira musu hula, duk garin da ka je, duk makarantar da aka kafa ta mutu, amma ta mata tana nan. Haka ne ko ba haka ba? To mata mun cira muku hula. Mazan dai su ta cewa ba kwa aiki da karatun, oho dai kun fi nasu, su da ba sa karatun balle su aiki da su. Su duka biyu ne in an je lahira, ku kwa ɗaya ne. Su ba karatu ba sallah, ko kuma ga karatun da ɗan sauƙi. Su ba karatun ba sallah maza, mata kuma ga karatun to sallah ce dai kuma Allah ya gyara. Saboda haka 'yan kasuwa, kun san cewa zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina da zamanin sahabbai, duk wanda ka gani yana da ayoyi da hadisai da ya iya. Sai ka je gaban mahauci zaka sai nama, da ka nemi kai wani abu sai ya ce maka haddathana fulanun, haddathana fulanun, sai ya ja maka hadisi. Sai ka tara mutum ya goya ka a jaki. Tun zamanin sahabbai suna a caɓa da jaki da alfadari da doki. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Sai ka tara mutum zaka zalunce shi, ka ɗauke shi cewa wai yawo yake ɗan goyin ne. Ina sai ka ji ya jawo maka aya. Yanzu ko ɗan goyin sai dai ya shafko maka ashar ko ya harare ka, idanuwan shi wai shi ya haɗu. Ya ce oga wallahi sai manne, mana zai manna ka da kwalta. To ba haka ya kamata mu rayu ba fa. Za mu jawabi a kabari jama'a. Wa ma amaluka, menene aikinka? Mumin ya ce na karanta Ƙur'ani, na yi imani da shi, na yi aiki da shi. Kun san me zai faru jama'a? Annabi ya ce sai a buɗe hagu da kabarin nashi, sai a ce kalli nan, sai a hangi wutar jahannama, sai ya tsalle, sai a ce a Allah ya so ka ai. Da baka ba da jawabin nan daidai ba, to nan ne mazauninka. Sai a buɗe dama, sai a ce kalli nan, sai hangi aljanna, sai a ce to yanzu nan ne Allah ya kai ka. Sai ce ku bari in je in gaya wa iyalina na samu aljanna. Sai a ce kwanta, kai mutumin kirki ne, ɗan yi bacci huta. Sai a zare ran, sai a kai shi aljanna, shikenan tashi ta yi kyau. Annabi ya ce kafiri kuwa, ko munafiki, ko fasiki, ko fajiri. Kafiri, munafiki, fasiki, fajiri, waɗannan guda uku a cikin musulmi suke. A musulmi ne ake samun munafiki, a musulmi ake samun fasiki, a musulmi ake samun fajiri. To a kabari matsayinsa ɗaya da kafiri. In aka turo mala'ika man rabbuka, sai ce ha ha la adri, bin sani ba. Ya ihu, wa ma dinuka, ya sake, wa ma nabiyuka, wa ma kaza, wa ma kaza. Sai annabi ce sai su ɗauki guduma ta bakin ƙarfe su kwaɗa tsakanin kunnen shi da ƙeyar shi, sai narke, sai su sake haɗa shi. Ɗan uwa, kamar yadda na ce, wannan labari ne na gaskiya don daga bakin fiyayyen halitta yake, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya faɗi haka. Ko ka shirya amsa waɗannan tambayoyin? Su waɗannan tambayoyin suna da sauƙin amsa kamar yadda ka ji, amma a kabari idan baka yi aiki da su a nan ba, ba za ka iya amsa su a can ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha.
Allah yana tabbatar da bakin muminai a nan da can. Allah yana rikita azzalumai. Kada Allah ya samu daga cikin azzalumai. Amma ka duba a yau ashar guda nawa kai, ka hada da zikiri guda nawa kai, karatun ƙur'ani guda nawa ka saurara, tashoshin BBC da CNN da BBC World da wacece wacece, duk waɗannan alkazzabuna guda nawa ka saurara. A yau jaridu nawa ka karanta, to shafi nawa ka karanta na alƙur'ani? Yau labarai nawa ka ji sababbi, labarai nawa na ƙur'ani kuma ka ji yau? Daga haka ne za ka gane matsayinka a kabari da kuma yadda al'amari zai kasance in an tashi alkiyama. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu gyara. Matashiyata ta farko jama'a, ina so in yi amfani da wannan dama in yi mana wannan matashiya daga wani littafi da aka rubuta shi yau shekara 200 da ta gabata. Wannan littafi ga shi gaba gare ni, na yi printing ɗin shi ne daga cikin kwamfuta ta, daga cikin aikin da nake na tattara littafan ɗan Fodiyo. Littafin ɗan Fodiyo ne, yau shekara 200 da rubuta shi. Wannan littafi sunan shi Tamyizul Muslimina min al-Kafirin. Ina so in karanto mana wata magana ne da Shehu ya faɗi a shafin ƙarshe na wannan littafi. Sai ku saurare ni jama'a. Yanzu dai jama'a, da gwargwadon abin da na samu yi, zan iya cewa wa'azi ya yi wa'azi. To za mu rufe wa'azi ne, amma ga saƙo daga Shehu. Shehu ya ce, fa in qulta bayyin lana ma nashtagil bihi liyakuna ziyadatan fi nuri basairina. Yanzu dai kowa ya ji maiwa da yawancinmu nan yau na taɓa laifinmu, yanzu haka wani yau ba zai iya bacci ba ko? To yanzu ina mafita? Shehu ya ce ga mafita. Fa'alam anna man arada zalika falyalzam arba'ata umurin. Shehu ya ce ga shawarwari guda huɗu wanda duk ke son ya samu haske a duniya, ya samu haske a kabari, ya samu haske a lahira. Allah ya haskaka zurriyarka kana da rai ko bayan ka mutu. Kana son Allah ya haskaka maka kai ɗan siyasa ne ko ma'aikacin gwamnati? Kana so Allah ya haskaka maka kai ɗan kasuwa ne? Matar aure ce ke? Kowane ne ke son haske jama'a? Kun ji abubuwa guda huɗu Shehu ya ce. Abu na farko sai ya ce tilawatul Qur'anil azim, karatun alqur'ani mai girma, wa tadabburi ayatihi wa tafahumu ma'anihi. A ringa karatun alqur'ani. Amma kuma sai Shehu ya ce ba karatun ƙur'ani na raratu ba. Ka zo kawai kana karatun ƙur'ani, wannan kana bata kanka lokaci ne, ba ƙur'ani kake karanta ba. Ana karanta alƙur'ani ne tartil. Allah cewa wa rattil alqur'ana tartila, karanta ƙur'ani daki daki, dalla dalla. Sannan ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atawuz zakata, haka ne, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke karanta alƙur'ani, suka tsaye da sallah, suke ba da sadaka da zakka da taimako daga arzikin da muka ba su, Allah ya ce waɗannan sun shiga kasuwanci wanda ba zai karye ba. Mana sun sai shares a cikin kamfanin da ba zai taɓa rugujewa ba. Amma shine karatun alƙur'anin dalla-dalla ake so kai. Sannan sai Shehu ya ce da lura da ayoyin shi. Allah ya ce afala ya tadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aghfaluha. Mutane ba za ku tsaya ku lura da Qur'ani ba? Qur'anin nan da ba magana Allah ba ne, da an samu me? Da an samu tufka da warwara a cikin shi. Kun san cewa yanzu Alqur'ani is the only and the absolute scripture on earth intact in its entirety. Ƙur'ani shi kaɗai ne tak a duniya, littafin da Allah ya saukar tun daga sanda ya saukar da shi har yau yana nan keke da keke.
Idan ka mai da mi'ara ta zama nu'ara, ɗan islamiyya ma sai ce bai yadda ba tun kan aje wurin Alaramma. Haka ne ko ba haka ba? Amma duk wani littafi ka ɗauke shi yau ka rikita shi, ka je ka samu littafin economics ka rikita shi, ka ɗauki littafin Adam Smith, The Wealth of the Nation, ka je ka rikita shi, ka je ka samu professor na economics ka miƙa mishi, ba zai gano mai kai ba. Shirme duk hayaniya ya tara a kan shi. Amma yanzu ka je inna a taina kalkauthar fasalli li rabbika, sai ka ce wa ƙumin layl. Ka je ka kai wa 'yan islamiyya ka gani, za su ce sam ba haka ba ne, woho bai iya ba, woho haka za su ce maka, woho bai iya ba ma za su ce maka. Ba za su bata lokaci ba, kawai za su ce woho bai iya ba. Haka ne? In ko ka kai wa Allah ramma dama da ya kalle kama cewa zai tashi gaba shi wuri kawai, ba zai magana ba, korarka zai yi. Jama'a, Alƙur'ani shine kaɗai littafin da a yau Allah ya tsare shi, ba a jikin takarda ya tsara Alƙur'ani ba. A ina Allah ya tsara Alƙur'ani? A Lauhul Mahfuz, sannan a ƙwaƙwalen mutane. A yau duk duniya da za a yi wata gasa ta ɗaukar littattafai a zuba su a cikin oceans, a zuba a cikin teku. Duk Kiristan da yake da Bible ya ɗauko shi ya jefa cikin teku. Duk musulmin da ke da Bible ya ɗauko, duk Hindun da ke da komai a zuba. Musulmi su zuba Alkur'ani su ma a cikin teku. Sai a ce bayan wata guda ana son kowa su mai da nasu su rubuta. Suwaye za su iya retrieving nasu? Suwa za su iya dawo da nasu? Sai mu musulmi. Yanzu wannan ba daraja ba ce? Wannan daraja ce a duniyar information and communications technology. Because wannan ya nuna kenan mu musulmi mu ne muke ɗauke da littafin da ke da absolute granularity in its information, in its data collection. Littafinmu ne kaɗai yake da information granularity, yake da nagarta a wajen bayanan da yake tattare da su. Don su ne wanda za ka tara mutum 100, wannan daga Maiduguri ya rubuta, wancan daga Lagos, wancan daga Misra, wannan daga ƙasar Afghanistan, amma sai su zama duk irinsu ɗaya. Ko jarida ce jama'a suka tashi ruwaito abu ɗaya, in gari ya waye zaka ga kowa da irin turancin shi. Wani ma turancin sai birki da magana sai ta zama upside down. Haka ne ko ba haka ba? Amma Alkur'ani yanzu wannan ba baiwa ba ce jama'a? Shekara 300 da wani abu da tafiyar Annabi Isa aka yi wani taro na Nicaea a ƙasar Turkiya ta yanzu kenan. Aka je aka rikita Bible, aka canza shi, ya tashi daga asalin saƙon da Annabi Isa ya zo da shi ya zama shawara ce da fatoyi da ra'ayoyi na Paul, shine ake kira Bitrus. A yaushe aka yi haka? Taron Nicaea aka bi aka rikita shi. Da rikici ya musu yawa, bayan kusan shekara nawa? Kusan shekara 1900 da wani abu, a 1945 sai suka ɗaga King James Version, suka ce this is bad, suka ce wannan ya lalace, too much contradiction. Suka ce 50,000 errors in the Bible. Suka ce the most dangerous book on earth is the Bible, therefore keep it under kit and lock. Suka ce littafi mafi hadari a duniya a yau shine Bible. Zaman ka lafiya ka saka shi cikin adaka kuma ka kulle shi, kar ka sake fito. Wannan shine littafin su. Don haka a lokacin suka ce to a zo a gyara King James Version, a samar da Revised Standard Version. Idan ka ce abu ya lalace, musamman abin da yake rubutacce, a tsari na tattara bayanai, sai in kana da wata maɓuɓɓugar bayanin wadda za ka gane lalace dalilan lalacewa wancan da kuma nagartar sabon abin da za ka rubuta. Amma ba su da wani a hannu sai lalataccen. Da haka in aka zauna sai a ce ni a gani na kaza dai ba daidai ba ne, sai wancan ya ce to ni kuma na ganin daidai ne, sai a ce to a je a yi shawara, ƙarshe sai a zo a ce to kaza ne. Don haka sai zama har yanzu akwai me? Akwai rikici a ciki. To matsalar ita ce, Yanzu duk wani Banufe Kirista ko Bafulatani Kirista ko Bahaushe Kirista ko Bayarabe Kirista ko Inyamuri Kirista, an fassara mishi Bible zuwa yaren shi ne daga wancan King James Version, daga wancan da suka ce lalataccen. Don haka ita fassarar mecece kenan? Lalatacciya ce. Ya kamata ashe yadda aka samar da wancan Revised Standard Version, a samar da Revised Standard Version na Hausa da na duk sauran yarurruka. Jama'a, wannan shine littafinsu, wannan kuma shine littafinmu. Yanzu musulmi, Allah bai rufa maka asiri ba da ya zama kai mabiyin wannan littafin ne wanda babu kuskure a cikin shi? Wajen 99 zuwa 2000, wai kafiran duniya suka je suka ce wai Alkur'ani ya jefo ƙalubale, wai su za su ba da ansa. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Suka ce wa tunda Allah ya ce in ba ga tsoro ba a zo da wani littafi ko sura guda irin wannan, sai suka ce wai ga su sun kirkiro. A ina aka saka wannan? Akan website na intanet www.aol.com, America Online. Suka saka, suka ce to ga wannan kalubalen sun amsa, don haka ga ƙur'ani sun yo. Aka samu suratu Tajassud, suratu kaza, suratul Muslimuna, su shirme da ɗirkaniya na larabci da balaga da sarf, hatta mu da ba larabawa ba, da ɗan cikin cokalin da muka iya na larabci, da ka karanta sai ga ɗirkaniyar larabci. Wanda ƙur'ani ko sai da ya ƙura kowa a cikin garin Makka, waɗanda su ne Ummul Qura, da Allah ya ce litunzira Ummul Qura wa man haulaha. Ƙur'ani da ya sauka jama'a, akwai aya da ta sauka duk Makka ta rikita su. Lokacin da Allah ya ce innahu zanna allan yahur, sai kafirai suka ruɗe, wai menene yahuru ɗin nan? Duk inda larabci a je a samu baba, kai ne shekara ka 105, ka taba jin kakanninka suna cewa yahuru? Ya ce ni ma ban sani ba. Sai sai gama kewaye Makka, sai suka ce kai, aiko kunya ta same mu in har Muhammad ya faɗi kalma a littafin nan nashi ba mu santa ba. Sai aka naɗa kwamiti a sirrance wai su tafi ƙauye a je a jiyo fassarar kalmar nan. Da Allah ya tashi wulaƙanta su, 'yan kwamitin suna shiga wani ƙauye ba su nisa ba, wani yaro ne ɗan ƙarami ya taɓe kibiyar shi kwari da bakan shi, da ya challata te sama sai ce ka da sahami Allah ya hur. Sai gashi ɗan mutsulin yaro yana amfani da kalmar sunan duk ƙartin banza a Maka ba wanda ya sani, amma suna ƙaryata Ƙur'ani. Ya ce kibiya ta kamar ba za ta dawo ba. Ashe ma'anar ya huru yarji'u, wai ai kafiri da ke kafirci yana zaton ba zai dawo ga Allah ba ne, don haka yake kafircin shi. Ma'anar ta kenan, amma suka kasa ganiya. Sai wani wanda ba balarabe ba, waɗannan suka kasa, sai kai da ba balarabe ba. Jama'a, kun san wani abin sha'awa? Profesa ne wanda da digirin shi na farko da na biyu da na uku duk ba akan addinin musulunci ba ne, ba ma akan larabci ba ne, shine ba su ansa. Malamai ma ba su kula su ba. Profesa Uba Abdallah daga Jami'ar Bayero ta Kano, graduate ne na ABU, education ya karanta. Shafi nawa suka yi? Shafi 5 suka yi. Da ya tashi sai da ya musu shafi 37 ko da shida. Ya ba su ansa ɗaya bayan ɗaya. Sai ga America Online suka yi marmaza sai suka cire wannan abin don ya zama abin kunya kuma yanzu sai suka ɓoye shi. Ina jaffal qalam, alƙalami ya bushe tunda sun riga sun rubuta. Yanzu da ka je kan intanet, duk inda ka samu ainihin tool bar, wato search bar, ka buga google.com ko yahoo.com, duk inda ka samu search engine, kawai sai ka sa "sura like it", "sura like it". Ka sa ta as a sentence, ka sa ta as a single word, "sura like it". Kana buga za ga ta jawo maka da waɗannan surorin ƙaryar da raddin Professor Uba Adamu. To jama'a, wannan Alƙur'anin ya gagari kowa, ya gagari kowa. Sai Allah ya sa wannan ƙur'anin ni na iya shi, kai ka iya shi. Dan Allah, Allah bai so ka ba, Allah bai so ni ba. To dan girman Allah sai ka zauna baka aiki da shi da rana?
Da daddare kuma baka karanta shi, kuma baka sauraren shi. Annabin da aka saukar yana kiran sahabbai ya ce zo ka karanta mini. Ubayyu dan Ka'ab zo ka karanta mini, ya karanta mini suratul Nisa. Har Ubayyu ya ce ni Allah ya ambata an karanta maka? Yace yanzu har Allah ya san da ni kuma ni zan karanta maka ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce uridu an asma'a min ghairi, ina son in ji wani wanda ba ni ba ya karanta. To kaji wasiyar Shehu ta farko, ya ce a rinka karatun Qur'ani, a rinka lura da ayoyin, wa tafahumi ma'anihi, a rinka ƙoƙarin fahimta ayoyin Alqur'ani. Ka a rinka karanta ka masalil himeri, ka zama kamar jaki. Yanzu jakin aka dora mai risala da Bulugul Marami zai yi tahiya ne ko zai sallama? Bai san abin da yake ɗauke da shi ba. Don haka lallai ne a rinka tsayawa ana fahimtar ma'anonin Alqur'ani. Wasani wasiyar Shehu ta biyu, Shehu ya ce kira'atu ahadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a rinka karatun hadisan manzan Allah. Shehun malami Alkali Abubakar Mahamudu Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Malam ya ce a karanta hadisai wa mutala'ati siyarihi sallallahu alaihi wasallam, a rinka karatun tarihin manzan Allah. Karatun tarihin manzan Allah ba sai a maulidi ba. Ya kamata ku gane wannan. Kuna yaudarar kanku ne. Babu wani abu maulidi a musulunci. Babu malami ƙwaya ɗaya da zai iya kawo maka ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk wanda ya ce an haifi Annabi ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ya tuba. Ƙarya yake, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya akan haka. Ka je ko ina a duniya ka ce Muhammad Awwal Albani na Zaria shi ya faɗa. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya game da ranar da aka haifi Annabi, sai dai cewa Litinin ce. Wannan ne ya tabbata a hadisi, amma 12 ga Rabi'un al-Awwal wannan ƙarya ce, malaman kissa ne suka faɗe ta, babu ita a cikin hadisi. Duk inda zaka kawo ta ba hadisi ba ne. Don haka waɗanda ke binciken tarihi da suka zo sai suka yi ta saɓani, saboda sadda aka haifi Annabi ai ba wanda ya san zai zama abin da ya zama. Kuma iyayen shi da kakannin shi ba sa datin, ba sa sa ranar haihuwa, kamar yadda galibin Bahaushe yanzu sun ka same shi ɗan shekara 50 sai dai maka yanki faɗi. In ka ce baba yaushe aka haife ka, sai ce to sanda NEPU da NPC suka yi nan faɗa a anguwar nan tamu. To NEPU da NPC faɗa nawa suka yi? Saboda Allah. Ko kuma sanda Sardauna ya zo ya wuce ta kwararan nan, to Sardauna sau nawa ya wuce ta nan? Duk wannan ba kame kame ba ne? Da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a rubuta ba. Litinin din ma mun san Litinin din ne saboda ya faɗi a hadisi. Me yasa kake azumi duk ran Litinin da Alhamis? Ya ce saboda ran Litinin aka haife ni. Hadisi ya tabbata a haka, yana cikin sunan Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim. Shikenan. Amma 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wallahi al'azimi masu kissa ne kawai suka yi ta laliba lalibansu. Dan hakan ka koma kana bincike sai ga wasu suka ce 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wasu suka ce 19, wasu suka ce 17, wasu suka ce 21. Duk abin ya zama me? Ya zama kame kame, saboda babu wata shari'a da Allah ya shar'anta. Dan haka ku daina wahalar da kanku. Da tun kuna maulidin zaune ba ku taɓa kawo mana dalili ba, yanzu kun zo kun ce wai maulidin zagaye. Na zaune ma ba ku kawo dalili ba, balle na zagaye. Wani abu ne maulidin zagaye yanzu? Har yanzu kun kasa kawo hujja akan na me na zaune da ake yi. Na zaunen nan fa da ake yi daɗin yadda ake yin shi, tarihin manzon Allah ma ake karanta. Amma ka'idar ibada in za ka yi da nufin neman lada sai kana da dalili, in baka da dalili ka batta. Domin malaman ilimin usulul fiqh suka ce ƙofar ibada a rufe take, kada ka yi sai an ce ka yi. Shine kamar jarabawa ce a makaranta. Jarabawa in malamin ka bai maka setting ba, haka siddan zaka anso question ka kawo mishi? To jarabawa ba a yin ta sai an tambaye ka. Amma research fa, koyaushe ka yi research ka kai malamin ka zai duba maka. Saboda haka ƙofar ibada a rufe take, kar ka bauta Allah sai an ce ka yi. To in dai dan ibada kuke maulidi, wallahi alazimi ku daina bata kanku lokaci, ba ibada bace. Shehu Dan Fodiyo ko a littafin shi Ihya'us Sunna ya faɗi. Amma yanzu an yi overtaking Shehu Dan Fodiyo ne.
Kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba wai rana ɗaya ce a shekara ba. Kullum muna ƙaunar manzon Allah sallallahu, ƙaunar shi imani ce, kuma yin maulidi ba shine dalili akan ƙaunar shi ba. Karanta Ashifa. Ashifa cewa ye wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar ƙaunar manzon Allah ita ce bin sunnar shi. Sunna nawa kake bi? Baka bin sunna, baka ƙaunar manzon Allah. Amma dan ka tashi an sa maka ICD a ruwa, ka kwana kana ihu kana cewa muna ƙaunar manzon Allah, kana bata kanka lokaci ne, kuma ka hana matan mutane bacci. Saboda haka jama'a, wallahi alazimi ni mai nasiha ne gare ku. Ba hari na kawo muku ba, ba attack ba, ba cin mutunci ba. Duk malamin da ya ce maka maulidi, ka ce mishi ala gafarta malam, abin da muke so shine su Abubakar ne Siddiqu sun fi kowa ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka buɗe ka karanta mana ina ne su Abubakar suka yi, ina su Umar, ina su Uthman, a ina suka yi. Bana mu Shehu Dahiru Bauchi duk ya hutashe mu, duk ya hutashe mu. An yi hira da shi a tasha ainihin Halifa da talbijin da rediyo live, DITV, Alheri Radio. Ga talabijin ana kallon shi, ga FM Alheri Radio. Aka ce mishi maulidi da ake, ce a'a, ai shi asalin maulidi kamar yadda ake birthday ne haka mu ma muke yi. Muka ce shi kenan shehi, duka hutashe mu. Shehi ya hutashe mu. Ya ce ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, yadda ake birthday haka. To birthday jama'a, su wane ne aka sani da birthday? Shikenan. Don haka ku daina bata lokacinku, a daina haɗa mu faɗa da ku ana cewa mu maƙiyan manzan Allah ne. Ina za mu ƙi manzan Allah? Tun da muka tsaya nan me muke faɗi? Hadisan manzan Allah. Muna son manzan Allah, kuma mun san kuna son manzan Allah, amma an kuskure muku hanya ne. Mu ba mu ce ba ku ƙaunar manzan Allah ba, kuna ƙauna, amma kuskure muku hanya aka yi. Kuma an yi haka ne don a haɗa mu faɗa da ku. Musulmin farko ba su yi rikici akan maulidi ba, don maulidin nan ba a fara shi ba sai bayan shekara 500 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Bayan shekara 500 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo aka kawo shi da nufin addini. Bayan shekara 350 da tafiya Annabi Isa aka zo aka kawo Old and New Testament. Duk ba innovations ba ne? Duk ba bidiyoyi ba ne? They have no place in the Islam. Ba su da gindin zama a cikin addinin Musulunci. An so a haddasar da fitina ne. Musulmi suna karanta Qur'ani ne, su karanta hadisi. In suka tashi sai su dubi duk abin da za su yi, sahabbai sun yi. Sahabbai su suka fi kowa fahimta Alqur'ani, sahabbai su suka fi kowa fahimta hadisi, sahabbai su suka fi kowa ƙaunar manzon Allah. Ahlul Baiti su Fatima, Sayyidina Ali ya taɓa kiran maulidi? Ku buɗe ku karanta mana, nabbi'una bi ilmin, ku faɗa mana amma da ilimi, ku kawo mana a littafi. Duk littafin da za ka faɗa a duniyar nan za mu iya gano inda yake a duniya ko ba mu da shi. So da haka kar mutum ya barazana ya ce wani littafi ne mujalladi ka ya ce a'a, Ƙur'ani da ya fi shi girma ko? To mun karanta Ƙur'ani, don haka an gama. Duk wanda za a karanta ƙanin shi ne. Da haka kan wani ya cika da barazana, ai wani littafi ne mai mujalladi 70, sai ya ce a bai dai kai Ƙur'ani girma ba. Eh, to shikenan, faɗi sunan shi kuma kawo mana, buɗe mu gani. Kuma in ka buɗe mana, so muke mu ji ka ce manzan Allah ya yi ko sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi, saboda ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wannan ita ce nasihar da nake wa dukkanin yan uwana musulmi, ban rage kowa ba. Ka je duk abin da za a ce maka, ka karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wa tafahumi kalamihi, sannan a rinka fahimtar maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Qur'ani yake da hanyoyin da ake karanta shi a fahimce shi, haka hadisi fa. Bai yiwuwa kawai by merely kawai ka iya karatun Larabci kawai ka karanta hadisi ka fahimta, ba zai yiwu ba. Kuna jin zaka je ka samu professor na English ya zo ya fassara maka constitution? Dole sai an samu constitutional lawyer.
Sai an samu wanda ya karanta law, ya kware akan harkar constitution, shine zai iya karanta ya fassara maka, ba wanda yake jin turanci ba. Dan menene hadisan manzan Allah ba za mu je mu takhassus akan su ba? Mu je mu kware. Ka ɗauki